Mutanen Legas waɗanda suka samu kuɗi a hannunsu suna zuwa cikin masana'antarmu, suna ɗiban 'yan matanmu, suna yaudarar su. Kuma kusan yaran nan da suke wa haka yara ne ƙanana ma, kwanan nan suke zama expose. Su ne suka nuna musu duk wasu abubuwa da suke tasowa a kai na ba daidai. Wannan matakin da ya ɗauka ga baki ɗaya ba wani abu da yake cikinsa a ƙunshe banda fallasa. Fallasa ce, tunda mutum ne magidanci, mutum ne ɗan kasuwa, mutum ne wanda ya shahara a kasuwanci. Kaga wannan abun ko da ya yi haƙuri da babu wani abu na tozarci da zai. Salisu Muhammad Ofisa, kuma ni ne National President na Arewa Filmmakers Association of Nigeria. Kuma a wannan gaba da kake tambaya ta menene yake faruwa akan ita wannan jaruma tamu Khadija Mai Numfashi, wato wani abu ne na wanda wani Kabiru Musa Lagos ya kai ƙararta a hukumar 'yan sanda ta jihar Lagos cewar ta ci zarafinsa, ta ɓata masa suna a kafafen yada labarai. Na ɗaya kenan. Na biyu, yana ƙararta saboda ya samu privilege information, wato labarai cewar za ta sa a kasara shi, kuma wanda har ya yi ƙorafi ko ya yi ƙazafin cewar an kai masa hari a wani beach a Lagos, kuma yana tunanin ita ce ta sa. Wannan shi ya sa muka ɗauki wannan ƙara da muhimmancin gaske. Aka sa 'yan sanda suka zo suka kama ta a nan garin, ta kwana a Bompai Police Station, kuma aka tafi da ita Lagos. A lokacin da muke ƙasa muka samu labari uwarta ta kuka, ta zo ta kokanta wa ƙungiya. Mun samu kanmu a Bompai, kuma an yi duk irin abin da za a yi, an yi duk irin abin da za a yi domin a yi intervening, amma Allah bai yi ba sai da aka tafi da ita a Lagos.
To amma misali, kun bibiya kun ji wannan labari da ya zo muku shine gaskiya ko kuma a'a?
Wannan labari gaba ɗaya daga ji a matsayinta da kasanta kasan ba gaskiya ba ne. Labari ne aka saƙa shi, aka shirya shi. Kuma ita kanta maganar da yake ta social media ba da shi suka yi ba, da wata ƙawarta suka dinga maganganu a tsakaninsu. Saboda haka wannan kuma kaga ba wani abu ne wanda yake ya shafe shi ba. So wannan duk abubuwan da ya yi ne saboda ya wulaƙanta yarinyar, kuma yarinyar nan ƙaramar yarinya ce, kuma tana raising a matsayinta na star. Saboda haka muna ƙoƙari ƙwarai da gaske akan cewar ita wannan matsala ta zo ƙarshe. Kuma mun samu magana da ita, an yi magana da ita a Lagos, kuma akwai alƙawura na cewa insha Allahu za a kamo bakin zaren, za a dubi ƙorafin da yake, a kalli yiwuwarsa da kuma rashin yiwuwarsa.
Amma ana zargin shi abin da ya sa ta fito kafafen yada labarai ta abin da ya zama kamar tozarci.
Gama wannan shine ma wani abu da mafi dubawa, wato mutanen Lagos waɗanda suka samu kuɗi a hannunsu suna wani ɗaukan wani doka a hannunsu, suna zuwa cikin masana'antarmu, suna ɗiban 'yan matanmu, suna yaudarar su. Kuma kusan yaran nan da suke wa haka yara ne ƙanana ma, kwanan nan suke zama expose. Su ne suka nuna musu duk wasu abubuwa da suke tasowa a kai na ba daidai ba. Saboda haka tunda aka zo ana magana 'yan matanci da sauransu, kaga wannan zai nuna ma cewa watakila Khadija Mai Numfashi bata amince da bukatunsa ba. Watakila shine ya kawo ire-iren waɗannan abubuwa na zai ɗauki mataki da matsayi na hukunci a kanta, ko da gaske ne ko ba gaske ba ne.
To amma in dai ma haka ya tabbata, ai an jiyo dukkansu da ita da ƙawata da suke faɗa duk suna ambata sunan cewa shi ɗin saurayinsu ne, kamar duk su suke son sa.
To kaga wannan ya nuna ma cewa duk wanda zai kuma bibiyi irin waɗannan yaran da yake mu'amala da su, ya kuma nemi ya tozarta su, ya tozarta mana masana'anta, ya tozarta ita kanta sana'ar da take a kai, kuma ya tashi hankalin iyayenta. Kaga wannan abun dangantakar ma ba ma fatan irin wannan, ko da ta aure ce, ko da za a yi aure ne, in dai da haka za a faro kafin a yi aure, kaga ba shi da wani amfanu.
Amma bisa ya kamata shi ma ku masa adalci a matsayinsa na wanda yake ganin an taɓa mutuncinsa ba ko
Babu wani, gaskiya ba wani adalci da za a yi masa, saboda shi Bahaushe ya ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. A matsayinka na akili, a matsayinka na magidanci, akwai abubuwan da ya kamata ka yi na tozarta kai da kuma abubuwan da za ka yi ka ja kanka mutunci. Kuma a lokacin da gabar da kuma ka nemi ka tozarta kanka, to dole ne yanzu wannan matakin da ya ɗauka ga baki ɗaya ba wani abu da yake cikinsa a ƙunshe banda fallasa. Fallasa ce, tunda mutum ne magidanci, mutum ne ɗan kasuwa, mutum ne wanda ya shahara a kasuwanci. Kaga wannan abun ko da ya yi haƙuri da babu wani abu na tozarci da zai zuwa, to babu haƙuri a cikin lamarinsa.
Za ƙarshe, wani mataki ƙungiya ta ɗauka ko za ta ɗauka idan ba a saki ita Mai Numfashi ba?
A babu wani mataki. Mun riga mun yi appeal, mun kuma tabbatar cewar a wannan appeal da muka yi ga Inspector General of Police da sauran hukumar 'yan sanda da su waɗanda ma suka zo suka kama ta, mun tabbata za su kalli wannan gravity na offense ɗin da ake tuhumar Khadija Mai Numfashi, su adalci a kanta. Wannan shi ne.